Wannan huɗuba tana magana akan Allah mai sauƙi ne, yana son sauƙi, yana kuma son masu sauƙaƙawa. Na tarar da wannan hali da ake ciki ba daɗi, mutane da kuɗinsu amma suna nema su zama talakawa. Ma'ana halin rayuwa tana tsananta, ga tsada ta yi yawa. Shugabanci, domin shugabancin nan ya kamata ya zamanto tausayi da rahama akan mutane, ba don komai ba saboda Annabi ya kira shugabanni da cewa su inuwa ce wanda duk rana ta dame shi ta koɗa shi ya shigo ƙarƙashin su don ya samu sauƙi. Amma al'amarin kusan kamar canzuwa yake, yana jujjuyawa. Lamari tsanani ya yi wa mutane yawa. Yanzu mutane gashi da kuɗin suna cikin wani irin hali. Kuma wannan abun da ake ta magana no going back ba wahayi ba ne, ba wahayin Allah ba ne. Hasali an juya ma dokokin Allah ma baya, an yi going back ɗin akan dokokin Allah, kuma akan abin da wasu mutane suka sa. Misali, ana canza kuɗaɗe a wurare da yawa, mun sani. Mutane da yawa in kai magana, masana sai su fito su ce kai ba field ɗinka ba ne, ba za ka yi magana akan abin da ya shafi waɗannan abubuwa ba. To amma ai ko ni ba masani ba ne dai na san wahala kan ko? Ko ni ba masanin wannan field ɗin ba ne. Ai daga ganin yadda mutane suke layi da yadda suke shan rana, ai kowa ya san wahala. Kuma ita wahala, ba na jin duk a jami'o'in duniya akwai inda aka buɗe course na wahala, mutum ya je ya karanto wahala. Saboda haka mun san wahala. Wani ya zo ya ce maka wai ba field ɗin ba ne, ba za a yi ba, ba za a yi magana ba, wannan ba ma daidai ba ne. Dole ne a yi magana saboda mutane suna cikin tsanani. Babu wanda ya ce in kuɗin nan sun kai baɗi ana aiki da su ba za su yi aiki ba. Babu wani abu a ciki. Ina so ma in gaya wa mutane, shekaran jiya nan na bar ƙasar Saudiya. Wallahi ne riyal 100 da na bayar wanda ɗan taxi ya ɗauko ni ya kawo ni airport. Riyal ce wanda an canza ta shekara 5 da canza ta, amma tana aiki a ƙasar. Shekara 5. Tun 2017 aka canza ta. Amma ina tare da tsohuwar, ina tare da sabuwar, saboda na yi ciniki an bani tsohuwar, kuma na zo na ba ma ɗan taxi ya karɓa, ko uffam bai ce ba. Shekara 5 kuma tana yawo a ƙasar. Sai ta shiga banki ne za a zamanto an riƙe ta. Me yasa ba za a sama mutane waɗannan sauƙin ba? Kuma dan mai shugabancin nan da za a zo talaka ya tara naira, ya tara kwabo, ya tara sisi, ya baka gudumawa, kuma sa'annan wannan abin ya zo ya zame masa haka. Wani irin sakamako ake bawa mutane? Yanzu wannan ba zai sa mutane su tsargi ma siyasar ba gaba ɗaya? Tsakani da Allah muke magana. Wannan halin ba zai sa wani ya ce shi zaɓen ma ba zai yi ba? Me yasa shugabanci ke tunzura talaka sai ya samar da abin da ba shi kenan ba? Ko me yasa shugabanci zai tunzura talaka sai ya yi abin da ba shi kenan ba? Ko me yasa shugabanci zai tunzura talaka sai ya faɗi maganganun da ba su yake son ya faɗa ba? Me yasa shugabanci yake son ya tunzura talaka har sai ya aikata abin da bai kamata ya aikata ba? Dan me? A ka'ida ta addini cewa duk yadda zaka kawo wani abu na maslaha, idan zai kawo matsala a ƙasa, mu a musulunci cewa ake a bar shi, saboda zai kawo barna a cikin ƙasa, komin maslaharsa da kake kallo. Saboda jalbul maslaha shine muqaddam ala jalbil mafasid. Duk inda zaka kawo da barna, abin da zai zo da barna, to a ƙasa so ake shugabanci ya ɗauko abin da ko da kana kallon wannan abin da maslaha, ya kamata ka bashi, saboda al'umma za ta wahala. Bari in ba ku misali da nassin Qur'ani. Qur'ani cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Kada ku zagi waɗanda ba sa bauta mu Allah, dan suna bauta mu wani Allah ku zage su. Fa yasubbullaha. Su kuma Allah za su zaga. To zagin Allah ya fi ka zagi wancan barnar. Sai aka ce kai kada ka yi naka, kada ka karya gunkinsa, saboda in ka karya shi kuma zai kurya, zai zagi ubangijinka. Amma dawa ne, anti-social ne su. Wa ya gaya maka mu anti-social ne? Baka da hankali ne, daga ganin mu ka san ba anti-social ba ne mu. Me yasa ba za a yi ma al'umma abin da za ta samu sauƙi ba? Yau ka ga da yadda mutane suke. Ana hira da wasu sun ce sun zo dan kokon da za su siya babu. Tattalin arzikin da kake magana shi ma karyewa yake. Wani irin hankali ne kuke da shi? Wani
Ce
Da Allah, wallahi tallahi, in dai matsawa mutane za ku yi, ko bayan kun sauka sai Allah ya matsa muku. Wallahi tallahi sai Allah ya matsa muku. Ai kabari kuka dosa, inda ba dan uwa ba kowa, nan aka dosa. Mutane suna ta kuka yanzu. A can ma mutum biyu ne suke no going back din, mutum biyu ne. Yanzu duk miliyoyin da ake da su na mutanen ƙasar nan ba su isa a saurare su ba, a karɓi kukansu, a saurara. Sai a ce no going back. To za a yi going back, na rantse da Allah za a yi back. Dole sai an mutu an koma ga Allah. Wani irin al'amari da wannan? Mutane suna cikin tsanani, mutane suna cikin wahala. Su karan kansu ma'aikatan bankin an saka su tsaka mai wuya, saboda kuɗin ba a sakan musu ba, kamar da yadda ake ta faɗa. An ce ka je POS da kuɗinka, ko da yake dama an ce Dujal zai bayyana. Ina jin kun karanta hadisin Dujal, ya ce in yazo zai riƙe kuɗin mutane. Haka manzo Allah faɗa, zai talauta wanda yake son ya talauta. To ko Dujal ɗin ne ya bayyana? Ya jama'a, ya kamata a kalli al'umman nan. Kuka, kowa yana kuka jama'a. Ba za a tausaya ba, ba za a tausaya ba jama'a, babu tausayi. To Allah mai tausayi ne, taken hudubar kenan, yana son masu tausayi. Wanda duk ya zama bai da tausayi, Allah baya son sa. Kuma za a mutu a koma wurin Allah. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman shiryarsa, muna imani da shi, muna dogaro da shi, muna jinjina da kambamawa gare shi, alheri duka a hannunsa suke. Muna neman tsari daga sharrin rayukanmu, daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, wadda ku Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah kai tsira da aminci da albarka bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah, ku yi ma Allah ɗa'a, kuma ku saurari Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku kiyayi Allah, kada ku saba masa. Ku sani lalle za ku gamu da Allah, kuma Allah zai sakan kama kowa akan kyakkyawan aikinsa. Sannan Allah zai yi hisabi akan munanan ayyukan kowa. Duk abin da kuka aikata na alheri, Allah ya san shi. Ku yi guzuri ya ku bayin Allah don tafiya lahira. Mafificin guzuri shine tsoron Allah. Ku ji tsoro na, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kuma abota hankali, ya ku musulmai. Tausasawa da rangwame da sauƙaƙa al'amura da kawar da kai da tausaya ma al'umma yana daga cikin ɗabi'u na godiya wanda Allah yake gode ma bawan da ya siffantu da irin waɗannan, domin sifofi ne waɗanda suke nagartattu, sifofin da musulunci ya zo da su, ya kwaɗaitar da a yi su, ya yi kuma kira ga al'umma, musamman shugabanci, da ya yi koyi, da ya yi ado da rangwame da tausayi da rangwantawa mutane da rahamtawa mutane da tausaya musu. Musulunci ya kirayi shugabanci da ya tausaya ma al'umma, domin Allah ya yi ado, ya yi kirari, ya yi jinjina akan waɗanda suke da sifofi na tausaya ma talakawan da suke jagoranci, domin wannan al'amarin shi ne tushe, shi ne asas na zukatan talakawa su ƙaunace ka, na zukatan talakawa su yi tausayi a gare ka. Wannan shi ne zai sa mutane su ƙaunace ka. Jawo sauƙi da ƙauna da rangwanta maka cikin mu'amala dalili ne na kamalar imaninka, dalili ne na kyakkyawan musuluncinka.
Dalili ne na samuwar rabonka a gurin Ubangiji. Dalili ne na za ka yi arziki a lahira a gidaje guda biyu. Dalili ne na za ka kyautatu ƙarshen ka yi kyawu. Dalili ne na ɗabi'unka za su zamanto kyawawa. Amma duk shugaban da ya zamanto bai da aiki sai tsananta mu al'umma, dalili ne na zai halaka, kuma dalili ne na Allah zai azabtar da shi, dalili ne na Allah baya son sa, sababi ne waɗanda suke tanada masa shiga wuta. Kyautatuwa da afuwa da rangwantawa da tausasa ma al'umma sababi ne daga cikin manya-manyan sabuba na samun rahamar Ubangiji. Wanda duk ya tausaya ma bayin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tausaya masa. Manzo Allah ya ce ai Allah yana tausayi ne daga cikin bayinsa, khususan shugabanni waɗanda suke tausaya ma al'ummarsu. Ya ku bayin Allah, musulunci addini ne na sauƙaƙawa, addini ne na tausayi, addini ne na rahama, addini ne na rangwanta ma al'umma. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa Allah yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da tsanani. Ya ku bayin Allah, ku sani rangwanta ma juna da rangwanta ma daga shugabanci abu ne wanda musulunci ya zo da shi, kuma abu ne wanda yake a bayyane, kuma ya ma bayyana cikin aƙidu na addini da aƙidu da ibadojin mutane da mu'amalolinsu da ɗabi'unsu, dukkansu musulunci ya nuna su yi sauƙi a junansu. Ya zo cikin sahih, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ba a taɓa ba shi zaɓin abu biyu ba face sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi a cikin al'umma, saboda jagorancin annabi na tausayi ne. Dukkan inda al'amura guda biyu suka zo masa, wannan yana da sauƙi, wannan yana da tsanani, manzon Allah ya ce ban taɓa zaɓen mai tsanani akan al'umma ba, matuƙar wadda na zaɓa ɗin bai zama saɓa ma Allah ba ne tabaraka wa ta'ala. Hadisin Aba Huraira, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa addini sauƙi ne da shi, babu wani ɗan adam da zai zo ya tsananta, ya matsa wa mutane, ya matsa ma kansa cikin addinin, face addinin ya jefar da shi. Don haka ku tabbata akan sauƙi, ku kusanci juna wajen rangwantawa, ku yi ma junanku albishir, ku taimaka ma junanku safiya da maraice, kowane irin abu da ya shigo muku, ku zamanto kuna masu tausaya ma junanku. Imam Bukhari ya fitar da wannan Muslim da wannan hadisin. Ma'ana manzon Allah yana cewa yayi hani ne akan tsananta ma mutane, hatta a addini ba a buƙatar ka tsananta wa mutane, yana da buƙatar ka sauƙaƙa. Wanda bai iya sallah a tsaye yayi a zaune, wanda bai iya yi a zaune yayi a kwance, saboda sauƙin addini. Addini bai taɓa zuwa ya tsananta wa mutane, ka zo ka tsaya akan ra'ayi kawai kai ta wahalar da al'umma. Miliyoyin mutane suna shan azaba saboda kai kaɗai dan ra'ayinka. Ka jira haɗuwarka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku sauƙaƙa, ku yi albishir, ku ne taimaka ma ƴan uwanku, ku ji tausayinsu. Allah baya son tsanantawa. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku dakata kai, yana gaya wa mutanensu ku dakata. Yace an halakar da waɗanda suke gabaninku saboda tambayoyi da suke yi, waɗanda tambayoyi na neman musifa ne. Tambaya kawai manzon Allah ya hana wani, ya ce kar kai tambaya dan wata al'umma ta shiga wahala. Yace sabawar da kuke yi yana jawo muku wahala. Yace duk abin da na zo muku da shi ku aikata shi gwargwadon iyawarku, ba wai gwargwadon iyawa, hatta a sallah, hatta a azumi, hatta a hajji, hatta a dukkan ibada, ka yi abin da za ka iya yi, saboda Allah bai san matsa maka. Ya ce abin da na hane ku, ku nesance shi, saboda matsala zai jawo muku. Wannan addini manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya sa tafaki yana cewa wannan addinin ƙaƙƙarfa ne, tsayayyen abu ne a gurin Allah, tabbataccen abu ne shi. Don haka ku shiga cikinsa da sauƙi, kada ku shiga cikinsa da tsanani. Kada ka sa wata ibada ta zama abin ƙi a zuciyarka. Idan ka fara sallar nafila ka ji bacci, kwanta kai, saboda me? Kada ka sa nafilar ta zama abin ƙi kuma a zuciyarka gobe.
Ka zamanto cikin sauƙi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Ya ce musulunci, ya ku bayin Allah, shari'a ce tsakaitacciya, addini ne mai sauƙi, mai kawo sauƙi. An gina shi ne asalinsa akan sauƙi, an gina shi ne don a ɗauke wa mutane tsanani, don a nesantar mutane daga wahala, don kuma a nesanta mutane daga kallafa musu abin da ba za su iya ba, da kuma zurfafawa cikin abin da bai kamata ba. Ya ce addinin sauƙi ne da shi, ku sauƙaƙa ma kanku. Hakika manzon Allah ya kasance, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, idan ya aika wasu mutane zuwa ga wasu mutane don su kira wasu mutane zuwa ga addini, ya tura daga cikin sahabbansa, yakan musu wasiya da cewa ku yi wa mutane albishir, ku musu albishir za su samu aljanna, ku musu albishir Allah yana son su, kada ku kore su da tsanani, ku rinka tsananta musu, ku nitsar da su, ku ba su nutsuwa. Ko kuma a wani faɗin yana cewa ku sauƙaƙa, kada ku tsananta musu, domin Allah ya turo ku ne ku zamanto masu sauƙaƙa ma al'umma, ba masu tsananta ma al'umma ba. Kada ku zamanto, ba a aiko ku don ku zamanto masu tsanantawa mutane ba. Yau shugabanci ya zama banda tsananta ma al'umma, kowa kuka yake da al'amarinka akan wani abu, akan me? Ka zamanto mai sauƙi, ka zamanto mai tausayi, ka zama mai rangwame, ka zama mai jin tausayin al'umma, ka zama mai sake fuka-fukenka na tausayi akan wannan al'umma. Ta wannan Allah zai ji tausayinka. Babu shakka sauƙaƙawa da ɗaukakewa mutane kunci da tsada da wasu bala'o'i abu ne wanda Allah ya gina shi a cikin addininsa, kuma ya saka ma kansa shi Allah mai sauƙi ne, ya saka ma kansa tausayin bayinsa, ya kori tsanani a cikin harkokinsa shi Allah, ya kori tsananta da tausayi da lalama. Dukkan cikin al'amarin Allah sauƙi ne, babu wani abun da yake na tsanani. Wannan kuma ya ce yana daga cikin siffar muminai masu bin Allah, yana kuma cikin ɗabi'un bayin Allah masu tsoron Allah, waɗanda Allah yake girmama su, waɗanda da wannan sifofin Allah ya nesanta su daga barin wuta, ya gadar musu da darajoji iri daban-daban maɗaukaka masu girman gaske a cikin aljanna, ya kuma ji tausayinsu, sannan ya sa zukatan talakawa suke musu yabo da jinjina da kirari da yabawa. Sannan zukatan talakawa suka tattaru a gefensu, suka zamanto suna bibiya ga shugabancinsu. Na'am, ya ku bayin Allah, lalle rangwame da tausaya ma al'umma da rangwanta ma talakawa da yin mu'amala da mutane da jinkirta wasu abubuwa da za su zamanto musifa a kansu a kawar da su, da yin nutsuwa cikin al'amari da hange cikin al'amari da ƙarshensa da ayyuka da za a yi, yin wannan yana daga cikin sifofi na yabawa akan shugabanci, kuma sifofi ne waɗanda rayuwar ɗan adam take yabawa da su, wanda take nuni akan shugabancin yana da fahimta, shugabancin ya san me yake yi, ba makafin shugabanci ne wanda ya sa azabar da mutane ba ruwansa da koma waye ya ji azaba bai damu ba, bai damu da wannan ba. Wannan yana nuna rashin cikar imani na wannan shugabanci ɗin, kuma yana nuna yana nesa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin kusanci ga Allah shine tausayi da rangwantawa da rahama ga al'umma. Ya inganta daga Abi Dawud, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa yin jinkiri da tausayi da rangwanta ma talaka a wajenka kai mai mulki yana daga cikin al'amuran ayyukan lahirarka da Allah zai sauƙaƙa maka kai ma. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da wasiya wacce Allah ya yi wa muminai, ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce, ku gaya wa mutane kyakkyawar magana. Ya inganta a wajen Ahmad da sanad wanda yake ingantacce. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce, a cikin aljanna akwai wani gidan sama, ana kallon cikinsa daga waje, sannan kuma ana kallon wajensa daga ciki. Manzon Allah ya ce an tanadi wannan gida ga mutumin da yake daɗaɗa maganganu, yake ciyar da abinci, yake sallah cikin dare, mutane suna bacci. Babu shakka sauƙi da rangwame da tausasa ma talaka da rangwanta ma al'umma Sababi ne na dukkan wani alheri akan kowane irin shugaba. Tsananta ma kuma al'umma da rashin jin tausayinta, wannan musifa ce da bala'i akan kowane irin shugaba gobe kiyama. Kai a wannan duniyar ma sai Allah ya sakan kawa mutane da irin azabtar da su da kake, sai Allah ya nuna maka irin abubuwan da kake azabtar da su. Babu shakka jinkiri da yin nutsuwa a cikin al'amari da hangen me zai je ya dawo, wannan shine abin da ya kamata shugabanci ya kalla, ba gaggauto da abu ya zamanto cewa ko da zai haifar da musifa da bala'i da tsanani akan mutane ka ce dole sai an yi shi. Babu shakka tunani da hangen nesa da hango ƙarshen al'amura na sauƙin da za a saba ma al'umma yana samar da lada mai girman gaske akan shugabanci, kuma ladan da ba wani aikin da zai iya sama maka kamar irin wannan. Yana daga cikin manya-manyan dalilai waɗanda suke sadar da ƙaunar Allah a cikin zuciyar shugaba, kuma su samar da ƙauna a karan kansu shi shugaba daga zukatan talakawa da yake musu jagoranci, ya kuma samu yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kuma samu tsira, ya rabauta a wannan duniya, ya rabauta kuma a lahira. Shine shugaban ya zamanto mai sauraron al'umma, mai tausayin al'umma, mai rangwanta ma al'umma, mai sama mata sauƙi. Saboda Allah ya ce, ni Allah mai tausayi ne, kuma ina son masu tausayin mutane, sannan kuma ina ba da lada akan masu tausayi sama da abin da zan bayar akan tsananta ma al'umma. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda duk kaga an haramta masa tausayin talakawansa, to Allah ne ya haramta masa alherin lahira, shi yasa baya tausayin al'umma. Ya zo a cikin sifofi masu girma da karamomi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi baiwarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi baiwarsu ga masoyinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sanya annabin mai tausayi, ya sanya shi mai rangwame, ya sanya shi mai rahama, ya sanya shi mai sassauƙan al'amari, ya sanya shi mai tattausar gefe, ya sanya shi mai tattausar magana, ya sanya shi mai lallamin al'umma, ya sanya shi mai kwaɗayi akan ƙaunar mutane, ya sanya shi akan mai kwaɗayi ne da shiryar da mutane, ya sanya shi mai nesanta ne daga kan kallafa ma al'umma wata azaba, wata musifa da gallaza musu wajen magana da tsananta musu wani abu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ture waɗannan abubuwa, ya yi ma annabi kyakkyawan halayya, ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa, dan rahamar da na cusa a cikin zuciyarka ya Muhammad, ka kasance mai tausayi, mai rangwame, mai ƙaunarsu, mai tausayinsu, ba ka son wani abu ya taɓa su. Yau shugabanci ba haka yake ba, abin da yake azabtar da mutane. Allah ya yi gaskiya da siffar manzon Allah da ya bayyana ta cikin Alƙur'ani, yake cewa haƙiƙa ya zo muku. Wane ne ya zo muku? Manzo daga karan kanku. Ya ce mai nauyi ne, mai girma ne abin da zai wahalar da ku a zuciyar annabi. Annabi duk abin da zai sawa mutane wahala yana masa nauyi a zuciyarsa. Sannan mai kwaɗayi ne a kanku, mai rangwame ne, mai tausayi ne a gare ku. Da haka shugabanci, ka ji tsoron Allah, ka tausaya ma al'umma, ka kalli halin da al'umma suke. Miliyoyin bayan Allah suna cikin wahala. Ya ku bayan Allah, tausayi cikin dukkan al'amura, da rangwanta ma al'umma, da tausaya ma al'umma, da rangwanta mata, yana daga cikin mafiya girman ƙofofin kyawawan ɗabi'u waɗanda suke sa ɗan adam cikin aljanna. Bal ma ba haka ba, suna cikin mafiya girman sifofi waɗanda da su ake jagorancin al'umma, da su ne ake jagorantar al'umma. Allah yana son shugabannin da suke kyautatawa, suke rangwanta ma, suke tausasa ma al'umma, yana ba su lada a gobe kiyama, yana kuma ba su daraja a gobe kiyama. Babu shakka dukkan mutumin da ya zamanto shugaba mai tausayi, mai rangwame, kusa yake da wajen Allah, kuma kusa yake da wajen mutane. Saɓanin wanda ya zamanto mai tsanantawa mutane, mai gallazawa mutane, mai kuntatawa mutane, nesa yake da wato Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma nesa yake da mutane. Kuma wanda ya tausayi, ya ji tausayi, ya rangwanta ma al'umma, ya yi ma al'ummar afuwa, annabi ya ce Allah ya haramta wuta a kansa. Manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce an haramta wuta Akan dukkan shugaba mai rangwame, akan dukkan shugaba mai tausayi, akan dukkan wato abin nan shugaban da yake rangwanta ma al'umma, wadda mutane suke kusantarsa don tausayinsa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Imamu Turmizi yana cewa wanda duk aka bashi babban rabo na tausayin al'umma a cikin jagorancinsa, manzon Allah ya ce wannan an bashi babban rabo na alheri. Wanda duk aka haramta masa tausaya ma al'ummarsa a zuciyarsa yana jagoranci, to wannan Allah ya haramta masa alheri mai yawan gaske. Bisa kishiyar wannan, ya ko musulmai, wanda duk tasarrufinsa suka wofantu daga tausayin al'umma, wanda duk maganganunsa suka wofantu daga tausayin al'umma, wanda duk tunaninsa ya zamanto tausayi ya wofantu daga tausaya ma al'umma, ya siffantu da ƙasƙantar da mutane, ya siffantu da gallazawa mutane, ya siffantu da tsanantawa mutane cikin maganganunsa, cikin aikinsa, mutane za su yi nesa da shi, mutane ba za su ƙaunace shi ba, ba mutane za su gudu daga barinsa. Babu abin da tsanani da gallaza ma al'umma yake nunawa sai nuna cewa wato ɗabi'unka munana ne, ɗabi'unka abin ƙi ne, kuma ɗabi'unka Allah baya son su, yana fushi da irin waɗannan ɗabi'un, kuma Allah yana ƙin masu irin waɗannan ɗabi'un, kuma sababi ne na halakar mai halaka daga cikin irin waɗannan da kuma samar da azaba a ranar lahira, wadda ba abin da suke fitarwa sai mummunar niyya, sai mummunar ɗabi'a. Tare da waɗannan suka haɗu da ƙeƙashewar zuciya da bushewar idanu da nesantar ihsani da tausayin al'umma. Babu shakka tausayi da rangwame, ya ku bayan Allah, abin nema ne a rayuwar kowane irin ɗan adam, abin nema ne a cikin al'umma, wadda rayuwa ba ta iya tsayuwa sai da tausayi, sai da rangwame, sai da al'umma. Da wannan ne zukatan mutane suke taruwa ga shugabanci, da wannan ne zukatan mutane suke biyayya ga shugabanci, da wannan ne rayuka suke jawuwa zuwa ga shugabanci, da wannan kuma kake mallakar samun soyayyar mutane, da wannan kuma kake iya mallakar girmamawa daga wajen mutane. Bai kamata shugaba ya wadatu daga barin waɗannan ɗabi'u ba, ya ɗauka ma kansa ɗabi'u munana na baya ji, baya gani, baya sauraro, baya kula kowa, baya adantuwa da kyawun hali, baya mu'amala wacce take mu'amala ce ta gari. Wannan ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu ba. Aisha ta ruwaito hadisi tana cewa in Allah yana son ka da alheri kai shugaba, sai ya shigar maka da tausayi da rangwame da ƙaunar al'ummarka da ba su tausayi. Idan kuma Allah bai son ka da alheri, sai ya cusa maka mugunta da keta da gallaza ma al'umma. Ka ji tausayin kanka ya kai shugaba. Na'am, bayan Allah, tsanani da gallazawa ba sa shiga cikin wata al'umma sai ta wargaza al'ummar. Ka dubi yadda mutane yanzu suka fito, kowa irin maganganun da yake yi daban. Tsanani da gallazawa wargaza al'umma yake, baya haɗa kan ƙasa. Dan mai hukuma take ingiza abin da zai sa talaka sai ya faɗi abin da bai kamata ba? Dan me za a yi abin da sai al'umma ta faɗi abin da ba shi take son ta faɗa ba? Kuma dan me ake ingiza talaka sai ya yi abin da ba shi kenan ba? Saboda ana mulki. Kada ka manta Allah yana sama da ku, Allah ya fi ƙarfin kowa. Babu wata al'umma da za ta rayu da tsanani a gallaza mata kuma ya zamanto cewa wai al'amarinta bai tsitsinke, igiyoyinta da suke haɗa juna bai tsitsinke ba, duka sai ta tsitsinke. Sannan alaƙa sai ta yanke, ‘yan uwantaka za ta katse. Sa'annan kuma abin da zai jagoranci mutane shi ne gaba da ƙiyayya da ɗaiɗaituwar mutane. Wannan duka gallazawa ce take jawowa. Ku sani, Allah ya muku rahama ya ku bayin Allah, lallai fa tausayi da rangwame da sauƙaƙa ma al'umma yana daga cikin mafiya girman abin da musulunci ya kira zuwa ga wannan shari'a ta wannan addini, da kuma ita ne Allah tabaraka wa ta'ala ya umurni, da kuma manzon Allah da haka ya jagoranci cikin al'umma. Duk lokacin da ka kasance cikin mu'amalarka da talakawanka akwai tausayi, cikin mu'amalarka da talakawanka akwai haƙuri, cikin tasarrufinka da talakawanka akwai rangwantawa, akwai tausayawa, za su kasance a gefenka, za su kasance masu biyayya gare ka, za su kasance wato zukatansu suna tare da kai, kuma hakan zai yi tasiri wato a cikin zukatansu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa tausayin shugabanni Akan talakawansu abin tambaya ne. Tausayin shugabanni, rangwamen shugabanni akan talakawansu, akan waɗanda suke ƙarƙashin mulkinsu, da nuna musu tausayi, da nuna musu rangwame, da nuna musu jin tausayinsu da rangwamensu, hikima ce maɗaukakiya wajen jagorancin siyasa. Amma dukkan shugaban da ya zamanto mai tsanani, mai gallaza mu al'umma, bai damu da al'ummar ba, ko ma mai ta shiga, to wannan babu shakka durƙushewa ce a wajen siyasarsa, kuma sababi ne na cewa al'umma za ta katse masa da'a, za ta katse masa biyayya, kuma zukatan talakawa za su rabu da irin waɗannan. Tsanani daga irin waɗannan shugabanni da shugabancin da ake yana gadar da ƙiyayya a zukatan talakawa, yana sa a yi tsawa, a yi maganganu iri daban-daban. Kai wani lokacin ma yakan sa talakawa su fita daga yin ɗa'a ma wannan, kuma al'amura sukan ɓaci a irin waɗannan hali. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci shugabanci da ya yi tausayi, ya yi rangwame ga waɗanda yake jagoranci, ya tsoratar da su gallaza ma talakawa, ya tsoratar da su da kada su gallaza ma waɗanda suke ƙarƙashinsu. Har manzan Allah sai da ya ƙasƙantar da kansa gaban Allah, ya ɗaga hannunsa sama, ya ce, ya Allah, ina roƙonka wanda duk ya tsananta ma wannan al'umma ka tsananta masa, saboda tausayin manzan Allah. Ya ɗaga hannu ya ƙasƙantar da kansa gaban Allah, ya tsuguna gaban Ubangiji, ya ɗaga hannunsa ya ƙasƙantar da kansa, ya ce, ya Allah, al'umma ta zan tafi in batta, duk wanda ya tsananta mata Allah kada ka ƙyale shi, ka tsananta masa. Sannan ya sake cewa, ya Allah, al'umma ta zan batta, zan koma gare ka ya Allah, duk wanda ya ji tausayinta ya Allah, ya rangwanta mata ya Allah, ya ji tausayinta ya Allah, shi ma ka rangwanta masa ya Allah. Manzon Allah ya sake ɗaga hannu ya ce, ya Allah, zan tafi in bar al'ummata, duk wanda ya tausaya mata, ya ji tausayinta, ya rangwanta mata, ya ture mata tsanani, ya Allah ka rangwanta masa, ya Allah ka ture masa tsanani duka shi ba. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa daga hadisin Aiz ibn Amr yake cewa Ubaidullah ya shigo kaina, sai nake ce masa, ya kai ɗana, ya kai ɗan ƙanƙanin yaro, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mafi sharrin shugaba shine huɗaba, mafi sharrin shugabanci shine huɗaba. Yace Allah kada ya haɗa ka da irin wannan shugabannin, yana gaya ma ɗansa, yace kada Allah ya haɗa ka da irin wannan shugabancin. Ya tambaye shi yace, wane ne huɗaba ya Rasulullah? Yace shine shugaban da yake gallaza ma al'ummarsa, baya sama mata sauƙi, yana jagorancin ta, yana korata ba tare da tausayi ba, ba tare da hikima ba, ba tare da rahama ba, ba tare da hikima ba, bal ma bil aks, wani lokacin har da duka, wani lokacin tsananin har yakan kai wasu su kashe wasu sashi, su kashe wasu sashi, ya kashe wasu sashi. Yace Allah ya raba ka da irin waɗannan shugabanci. Wannan hadisi mai girma misali ne na balaga iyaka na maganganun manzon Allah da yake kalmomi a dunkule kuma su shafi tun farko su shafi har ƙarshe. Manzon Allah ya buga wannan misali ga waɗanda suke jagoranci da tsanani, ga waɗanda suke jagoranci da ƙeƙasasshiyar zuciya, ga waɗanda suke jagoranci da rashin tausayin talaka, da tsananta ma talaka, babu tausayi a cikin zukatansu, babu rangwame a cikin ransu, balma su kawai dai ko menene kawai suka sa a gaba. Wannan kuma malamai suka ce ya shafi kai da kake shugabantar matarka da 'ya'yanka, in ka tsananta musu kai ma ka shiga ciki. Ya shafi duk wani wanda yake da wani matsayi ya tsananta ma al'umma, ya shafi wanda yake da sarauta ya tsananta ma al'umma, sawa'un abin da yake jagoranci kaɗan ne ko babba ne, duk wanda ya wannan du'a'ar annabin za ta shafe shi kuma an amsa ta. Wannan tabbaci ne akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan sunnar Allah wacce ta hukunta cewa sakamako yana daga jinsin aiki. Duk wanda ya tsananta, jinsin sakamakonsa tsanani, duk wanda ya rangwanta, jinsin sakamakonsa rahama ne. Mafi kyawun aiki shine imani da Allah, kuma imanin da aka adonta shi da ilimi. Mafi kyawun aiki, mafi kyawun ilimi shine ilimin da aka adonta shi da aiki. Mafi kyawun aiki kuma Shine aikin da aka yi shi da sauƙi. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka yi tsira da salati wa manzanka sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ka yi ga Annabi Ibrahim alaihi salam da alayensa. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Ya Allah, ka kiyaye musulmai daga sharri da zunubai. Ya Allah, ka haɗa kalmar musulmai a guri ɗaya. Allah, ka ɗayanta sufinsu, ka ƙarfafe su ya Allah. Ya Allah, masu buƙata ka biya musu. Ya Allah, ka kwaranye baƙin cikin masu baƙin ciki. Ya Allah, ka ture baƙin cikin masu baƙin ciki. Allah, ka haɗa su da farin ciki ya Allah. Ubangiji, ka taimake su akan maƙiyansu da maƙiyanka ya Allah. Allah, ka jibintar da waɗanda za su ji tausayinmu a kanmu ya Allah. Ya Allah, kada ka jibintar da shaiɗanu masharranta a kanmu ya Allah. Ya Allah, muna neman tsari daga wannan bala'in tsada, daga wannan musifar da ake ciki, da wannan hali da bala'o'i da ake ciki ya Allah. Muna neman tsari. Allah, ka kawo mana taimako. Allah, ka kawo mana agaji. Allah, ka fitar da al'umma akan wannan hali. Allah, ka ba ta sauƙi ya Allah, ko da waɗanda suke so su yi tsananin ba sa so. Allah Ubangiji, ka kawo ma wannan al'umma mafita. Allah, ka ba ta masauki. Allah, ka ba ta sauƙi a cikin wannan al'amari. Ya Allah, waɗanda suka rasa ka ba su, waɗanda suke cikin wahala ka rangwanta musu ya Allah. Ya Allah, ka jibintar da mu cikin masu tsoronka ya Allah. Allah, ka yi riko da kwakwalenmu zuwa ga abin da zai zama mana alheri, da abin da zai zama biyayya a gare ka, da abin da zai zama to tsoron Allah a gare ka ya Allah. Ya Allah, kai mana mawafaka cikin dukkan al'amura. Allah, kai mana mawafaka cikin alheri da kyautattuwar al'umma. Ya Allah, ka ji tausayin wannan al'umma daga wannan fitina. Ya Allah, ka yi ma wannan al'umma rahama daga wannan fitina. Ya Allah, ka rangwanta ma wannan al'umma daga wannan fitina da aka saka su a ciki ya Allah. Ubangiji ya Allah, ka rangwanta musu. Ya Allah, ka ji tausayin su. Ya Allah, kada ka kore mu a ƙofar mu. Ya Allah, kada ka kore mu a ƙofar ka ya Allah. Ya Allah, idan wasu sun yi laifi ya Allah, kada ka kama mu da laifin su ya Allah. Ubangiji, ka kawo mu wannan al'umma sauƙi. Allah, ka kawo mu wannan al'umma sauƙi. Allah, ka ba ta sauƙi ya Allah. Ubangiji, kada ka kore mu a ƙofar ka ya Allah. Mu bayinka ne ya Allah. Mun san cikin mu akwai masu laifi. Allah, kada ka kama mu da laifin su ya Allah. Ubangiji, ka sanya mana mafita daga wannan fitina. Allah, ka sanya mu al'umma wannan fitina. Allah, ka sanya mu wannan al'umma wato fita daga cikin wannan fitina. Allah, ka ba ta sauƙi ya Allah. Ubangiji, ka warkar da marasa lafiyar mu. Allah, ka ji kan mamatan mu ya Allah. Ubangiji, ka saukar da aminci da zaman lafiya a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya ya Allah. Ya Ubangijin talikai ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a duniya. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a lahira. Allah, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wa manzon Allah salati wa sallallahu ala nabiyil karim wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.